Amma abin da ake nufi ba mu kaɗai ba ne ake buƙata. Wato idan yau kun ga plankin ya lalace, amma an canza. An kai ma ƙasar Libya hari, babu gaira babu sabab, ba wani dalili, aka ruguza ta. Makamman Libya ne suka shiga cikin Burkina, makamman Libya ne suka shiga cikin Mali, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ba su ci nasara ba. Sun fito daga Mali, sun fito daga Burkina. Abinda suke tunani nan suke son su zamna. Nijar tana da wato iyaka da ƙasashe guda bakwai. Waɗannan ƙasashen duka ana iya bugun su ta nan. Kun ga Chadi bata tsira ba, fiye da shekara 40 suna cikin yaƙi. Daga nan ana iya kontrolin su a buge su. Wannan projen zai lalace in an bar wannan ƙasa. Ƙasar Algeria ƙasa ce wadda ta yi yaƙi da ƙasar Faransa har 1945 46. Ka ta yi ka bincika, fiye da mutum miliyan 2 aka hallaka musu, sai da suka tashi tsaye suka kore su. Wannan abin ba su manta shi ba. Yanzu sun kawo sojojinsu a cikin Sahara, suna dibin yadda za su yi su kai ma Algeria hari. In sun daga wannan projen ya roshe. Ƙasar Mali sun kai sojojinsu, an koro su. In suna nan, in yaƙi ya tashi, dama ta samu a tashi a buge su. Ƙasar Burkina tana da iyaka da mu, idan aka wannan yaƙin ya tashi sun samu damar da za su bugun su. Sannan ƙasar Najeriya ga 'yan Boko Haram, ga yaƙin Biafra yana son ya tashi, ga 'yan kidnapping, ga 'yan army robbers. Ana jiran idan iyakokin suka rikice daga Libya, babu wata gwamnati, a shigo da makamai, a biyo da su ta yankin Difa, a taya a kai su, a ci gaba da yaƙi a ruguza arewacin Najeriya. Sannan kuma suna son ta Chadi su biyo da makamai a shiga da su Najeriya, a wargaza Najeriya. Kamaru bata tsira ba, sun raba su tsakanin 'yan Angle da Faransai, idan makamai suka shiga za su ruguza su. Don haka wannan yaƙin ba wai ƙasashenmu ne ɗaya ake nema ba, ba Nijar ɗaya ake hari da ita ba. Akwai ƙasashen da ake hari, ba Nijar ɗaya ba ce, ta nan ne ake son a tada bala'in. Don haka mu ba mu da damar da za mu tsaya mu ce mu soki ƙasar wane, ko mu zagi ƙasar wane, ko mu ci mutuncin malami wane. Abin da ya kamata mu gane, wannan matsalar tamu ce, kuma mu ba juna dalili cikin, wato mu ba juna hujjoji cikin natsuwa da mutunta juna. Addini iri ɗaya, amma muna jin waɗansu abubuwa na suka zuwa ga ƙabilanci, suka zuwa ga ƙasashe. Wannan matsalar dukkan ƙasashen nan suna neman sai sun tada su, saboda idan yaƙi ya tashi, arzikin da aka gano mai yawa za su zo su mamaye, su ci gaba da ba da makamai, ana kashe juna, su ko suna tsatsa arziki kamar yadda sun kasa ba. Da haka 'yan uwa musulmi, waɗannan siyasoshi na duniya, waɗannan tsare-tsare na duniya, a tashi a yi karatunsu da kyau, domin ba ta ƙare ba. Tafiyarsu ba shi ne ƙarshen matsala ba. Dole sai ya zamanto babu mai yi muna katsalandan a cikin al'amuran ƙasashenmu, sannan za mu ci nasara. Amma in dai a ce a sun tafi da sojoji kuma mun ci gaba da kashin Faransa fa, wallahi ba ta ƙare ba. In an ce sun fita amma suna da izinin su yi magana game da ƙasashenmu, wallahi ba ta ƙare ba. Dole sai ya zamanto babu wata alaƙa da mu da su sai wadda mu muka amince ba za a zalunce mu ba. Amma a ce a sun tafi, yau sun bar Burkina sai fa ake kashi, sun bar Mali sai fa ake kashi, har yanzu da saura ba a yi komi ba, domin da wannan ake kontrolin mu daga nesa. A yi kontrolin mu ta fuskar tsaro da base militaire, a yi kontrolin arzikin mu da franc CFA, a yi kontrolin kwakwalen mu da system educative na ƙasashen su. Mu ba mu isa mu tsara komai ba, kuma wallahi za su yaƙe mu ta kowace hanya. Za su yaƙe mu ta kowace hanya. A siyasance sai sun je Majalisar Ɗinkin Duniya sun yaƙe mu, paske suna da droit de veto, mu san da wannan. Za su yaƙe mu ta fuskar a samu waɗansu gurɓatattu cikin al'umma ko waɗansu mutane a ba su wani abu saboda su tada fitina cikin al'umma. Kan Musa tsammanin ta ƙare. Kuma abu na ƙarshe wanda da shi ne nake so in ƙare, 'yan uwa musulmi, saboda lokaci ya karato, shine cewa wallahi idan waɗannan mutane suka ɗaga, kan mu yi tunanin komi ya ƙare. Mu tuna tsakankaninmu, wallahi in dai matsala ta tashi, ko bayan shekara 50 na suna nan tafi. Mutane ne masu amfani da rigima al'umma saboda su shigo. Shi yasa suke goyon bayan 'yan tawaye na duniya, su yake sa suke goyon bayan duk wanda zai kawo fitina a cikin ƙasar shi. Don haka yau in an ce sun ɗaga, an ka ce mun samu 'yancin kanmu, to abin da zai sa ba za su dawo ba shine duk abin da za mu yi, mu yi sulhu tsakankaninmu. In dai ba mu yi sulhu tsakankaninmu ba, wallahi sai sun iso. Ƙasashen Larabawa sun kasa haɗa kansu, sai an kira Turawa har ƙiyama ta tashi ba za su yarda su samu haɗin kai ba. Ƙasashen Afirka, idan kuna son ku samu sulhu, ku tsaya wa junanku, kada wani ya taimaka ma wani. Hanyar Sahara an liƙe, ba za su iya shigowa ba. Kun ji yanzu inda za su shigowa.
Sun ce za su shigo ta Benin, sun ce yanzu za su kafa sojojinsu a Benin, za su kafa tsaro a ƙasar Togo, za su kafa tsaro a ƙasar Ghana. Kun san ko menene dalili? Ta Sahara ake son a shigo da makamai, tsarin na son lalacewa. Yanzu inda sun ka shigo sun ka yaƙe mu, sun sabko ta Benin, sannan sun ka shigo Doso. Kenan yanzu za a koma dan Lekot, iyakoki na teku da sun ka shigo, yanzu can suke son su kawo ƙarfinsu. Yanzu Ghana an ce akwai program nasu, Ghana akwai iyaka da ruwa, Togo akwai iyaka da ruwa, sannan kuma Benin akwai iyaka da ruwa. Abin mamaki, a ƙasar Benin na je na yi ziyara har bakin teku inda an kai ɗaukar 'yan Afirka, an sa monument da de non retour, ba za su komawa ba. Amma yau gashi nan ƙarya ne, ashe Benin gashi nan za su dawowa. Kenan suna son yanzu tun da wagga taƙiya ta nan za a shigo a samu a yaƙe mu. To muna kira zuwa ga 'yan uwa musulmi, mu ba mu da ƙarfin da za mu iya yaƙar su in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Don haka ba mu buƙatar shirka, ba mu buƙatar a yi shirka cikin ƙasarmu. Gaskiya gaskiya ce, Allah zai taimake ta don kasancewa ta gaskiya. Ba mu buƙatar shirka. Sannan kuma abu na biyu, muna kira zuwa ga al'ummominmu a sa haƙuri, kuma addu'a ita ce ke maganin maki. Ba yadda za a yi a yi maganin su matuƙar ba a tashi tsaye da addu'a ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da ƙasashenmu, Allah ya kare mu da addininmu, Allah ya kare mu da mutuncinmu, Allah ya kare mu da imaninmu, Allah ya kare mu da al'ummominmu. Wanda yake goyon bayan a wargaza al'ummanmu, ko ciki yake ko waje, Allah ka san shi, Allah kai ke da magani, Allah kai mu da maganin su. Ya ku yan uwa musulmi, ya kamata mu sani cewa duk lokacin da aka ce za a yi yaƙi da ƙarya, hali biyu ne akwai. Tun da Allah ya aza duniya, ana yaƙar ƙarya ne ta fuska guda biyu. Abu na farko, ana yaƙar ƙarya da makami. Abu na biyu, ana yaƙar ƙarya da mi? Da gaskiya, da bayani, da hujja. Shi yasa Allah ya yi bayanin wannan a cikin Alkur'ani, ba wani ne zai zo ya nuna muna ba. Akwai abin da ake kira alkifahu silmi, kuma akwai alkifah bisilah. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Hadid yake cewa: laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin nas. Kaga Allah ya turo annabawa da alkitab, littafi, a gaya maka hujja, a yi maka bayani, ka karɓa ko ba za ka karɓa ba. Amma akwai waɗanda su ba za su karɓa ba, sai Allah ce wa anzalna al-hadid fihi ba'sun shadid, mun saukar da ƙarfe wanda akwai tsananin ƙarfi a cikinsa. To don haka waɗannan hanyoyi ne guda biyu duk duniya da su ne ake yaƙar mi, da su ne ake yaƙar ƙarya. Ina kira zuwa gare mu saboda akwai sako da ya kamata mu tura zuwa ga al'umma. Abu na farko, ya kamata mu sani cewa wannan lokacin da muke ciki na neman wato jami'o'in tsaro na ƙasashen Turawa su bar mu na kasashenmu ba shi ne farkon ƙarshen yaƙi ba. An ga farawa amma ba a ga ƙarshe ba. Dalili kuma, yau don sun ɗauke jami'an tsaronsu sun tafi da su, ba shi ke nuna sun ba mu lafiya ba. Allah ne ya gaya muna yaƙi tsakanin ƙarya da gaskiya ba zai ƙare ba, ba zai taɓa ƙarewa ba. Dalili kuma ga ayata Alƙur'ani, Allah ce: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wala yazaluna, inji Allah, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku. Fi'li mudari'i ne wanda yake malaman balaga ta Alqur'ani suke cewa yufidu tajaddud wa takrar, yana nufin abin yana maimaituwa. Dan an ce an ɗauke jami'an tsaron su, yaƙi bai ƙare ba, suna nan suna shirin yadda za su yi su dawo. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau, domin da sun yaƙe mu sun tafi, kuma yanzu kuma sun sake dawowa. Kenan kada ka sa tsammanin dan yau an ce sun ɗaga yaƙi ya ƙare, wallahi bai ƙare ba. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu fahimta, ya ku yan uwa musulmi, yaƙi tsakaninmu da su bai ƙare ba sai ya zamanto dukkan ababen da suke da alaƙa da ƙasashenmu namu ne, mu muke yadda muke so da su. Ya za a yi a ce dan sun ɗauke sojojinsu, to wa yake yi muna kuɗi? Yau suke buga muna kuɗi. Tun lokacin da suke buga muna kuɗi, arzikinmu a hannunsu yake. Da takardun da suke bugawa ne ake auna nauyin arzikinmu. Yau kashi 85 na arzikin ƙasashenmu yana can a wajensu. To ina yaƙi ya ƙare? Su ne suke buga kuɗi, kashi 100% na arzikinmu idan muka sayar, da su ne suke aji kuɗin a lokacin da al'umma ba ta waye ba. Sai zuwa 1973 sannan sun ka yarda a ba mu kashi 65, sannan kuma daga 2005 zuwa yau suke yarda a ba mu kashi 50 cikin arzikinmu. In ba zalunci ba, a ce ƙasa guda tana buga mahiye da ƙasa goma sha wani abu kuɗaɗe, da wani dalili ne waɗannan takardun nan mu ba za mu iya buga kan musu ba? Wannan tambaya ta farko kenan. Kenan matuƙar ana son a samu mafita, a'a, ba wai su ɗauki sojoji ba, takardun da suke buga muna na kuɗaɗe ba mu da buƙatar su, mu ma mu buga namu irin yadda kowa yake buga makan shi. Sannan abu na gaba, ya kamata a ce a karantar da al'ummomi tasirin mulkin mallaka. Wannan lokacin awa ɗaya biyu ko shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, wallahi bai isa. Dole a karantar da 'ya'yan al'umma a kowane lokaci su san irin yadda aka yi mulkin mallaka. Dole sai wannan abin ya shiga cikin kawunansu, sannan ne za a cewa mun fara yakar su da gaskiya. Sannan kuma ya kasance ba wani tsari wanda za a kawo daga can mu ci gaba da aiki da shi. Mu al'ummomi ne, muna da hankali. Yadda suke al'umma haka muke al'umma, yadda suke da tsari haka muke tsari. Don haka kada mu yarda a ce muna su ne za su kawo abin da za mu aiki da shi. Mu ma mutane ne, mu zauna mu yi tunanin abin da za mu yi. Kafin mu je ƙarshen hutuba, ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa abin da waɗannan mutane suke yaƙa abubuwa ne guda uku. Mu riƙe shi da kyau kullun. Mu sani waɗannan mutane suna yaƙar addini. Duk inda ka gane su suna yaƙar addini. Abu na biyu, suna ƙoƙarin su tsace arzikin ƙasashe. Abu na uku, su ɓata ɗabi'o'i. Duk inda sun kasabka a duniya sai tasiri wannan guda uku ya bayyana. Kun ga dai mu ƙasa ce 99% musulmi muke Niger. To wani addini da ya shigo daga wajajensu ya zo shigo cikin ƙasashenmu da a ɓata addinin mu ne, shi yasa musuluncin yake ɓata musu da rai. Shi yasa ake cewa ba mu ci gaba ba. Saboda mi? Saboda ba mu kafirce ba, muka bi addinin su. Sannan ko baka kafirce ba, waɗannan mutanen idan ka saba manufarsu za su ƙare da kai. Zan ba da misalai. Thomas Sankara, shugaban ƙasar Burkina Faso, ba musulmi ba ne, su suka yi jagoranci aka hallaka shi. Patrice Lumumba ba musulmi ba ne, na ƙasar Congo Kinshasa, su suka yi jagoranci aka ƙare da shi. Mandela ba musulmi ba ne, shekara 26 a gidan kwaso. Suna ƙoƙarin su hallaka wannan al'ummomin saboda su tsace arzikin. Don haka kasancewa ka musulmi ko ba musulmi ba duk ɗaya ne gare su, in dai ka hana su su mai da ka bawa su tsace arzikin al'ummarka. Suna yaƙi da Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewa ba musulmai ba ne. To don haka kakka sa tsammanin ƙadiyya ce ɗaya ta addini, amma addinin musulunci shine babban abin da suke son su bata. Abu na biyu, su bata ɗabi'o'i. An zo muna nan ƙasashenmu an zaka an yi muna mulkin mallaka. Da yana da wahala ka samu intellectual wanda bai shan giya, saboda in ana shan giya suke da gidan giya, arzikin zai koma zuwa gare su. Idan ƙasa tana ga hannun 'yan giya, ba yadda za a yi a samu mafita. Suka yi ƙoƙari aka tallata giya, aka tallata kayan shashanci, ake tallata ababe na sakarci don mutane kar su dawo cikin hayyacinsu. Alhamdulillahi rabbil alamin, yau musulunci ya taso ko ina. Intellectual mahardata Qur'ani suna da yawa, cikin jami'an tsaro mahardata Qur'ani suna da yawa, 'yan boko mahardata Qur'ani suna da yawa. Kenan hankalinsu ya tashi saboda al'umma ta fara tashi, ta fara gane abin da ya dace da ita. Da kuma suna ganin ai sun kirkiro boko, sun kirkiro lakol, za su koya ma matasa yaren su da aƙidar su, sai ya zamanto babu wanda zai zamantowa illa bayani yake yi. Amma abin da Allah yake yi, musulunci ya farfado, kuma al'umma tana riƙe da addininta dan tous les secteurs in ka tahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da ba a iya sallah a University Abdou Moumouni, yanzu masallacin Juma'a ya kai biyar ana sallar Juma'a. Étudiant waɗanda ba su yi karatu a Turai ba, ba ruwansu da bature, ba su ɗauki bature komai ba, gobe ko an ki ko an so su ne administration ta gobe, ba 'yan giya ba ne, ba ruwansu da waɗannan shashanci. Jami'an tsaro da galibin su babu addini, har suna alfahari da shirka, ba ka sallah, ba ka salati, ba ka cin abin mai sallah. Yau masallatai sun game kwamfanyi kwamfanyi, addini ya game jami'an tsaro. Kenan su wannan abin yake tada musu da hankali. Da haka mu shiga cikin taitayin mu, ya ku yan uwa musulmi. A ƙarshe ina kira zuwa ga al'ummomin mu.
Duk wanda bai yi yaƙi da gaskiya ba, Allah ba zai taimake shi ba. Duk wanda ya zamanto niyyar shi akwai tsatsa, ba za a cin nasara ba. Don haka yana da kyau al'ummominmu mu zamanto mun tsarkake niyyar mu, shine muna fatan addinin Allah ya ci gaba, kuma Allah ya ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Ina kira zuwa ga 'yan kasuwarmu, domin halin da al'umma take ciki ba dama ba ce yanzu muna neman mu ceci kanmu, a yi amfani da wannan dama saboda a ƙara ma kaya tsadar da talaka ba zai iya amfani da su ba. An sayo kaya tun ba lokacin tashi hankali ba, yanzu in ma za a kawo sababbin kaya, an san su zai iya karuwa. To abin da muke buƙata, ya ku 'yan kasuwa, tsofaffin kayanku ko da ba ku bayar kyauta ba, ku taimaka ma al'ummominmu, saboda kun ji an sa takunkumi. In ko an ka sa takunkumi, hanya ce wadda talaka zai kasa su cimma burin su abin da suke buƙata. Da haka ai hattara da wannan. Abu na gaba, ina kira zuwa ga mata da suke cikin gidaje, matan musulmi, ku ruha muna asiri, ku bi duniya a sannu. Duniya ta canza, kun ji an sa takunkumi, yau kun ji an ce abincin da ake kawowa daga waje ba mu samun shi. Dama mu muka ja maka mu ga matsala, domin Allah ya ba mu halin da muke noman wake, muke noman masara, muke noman dawa, amma sai shinkafa da muke nomawa wanda ba za ta ishi 2% ba na 'yan Nijar muka mayar da ita abincinmu. To yau gashi sun yi amfani da wannan hanya, an ce shinkafan nan sai mun rasa ta. To lalle lokaci yayi dan Nijar da za ka sani kimar wake da shinkafa da kimar wake da masara. Fiye da shekara 500 muna cin masara a cikin kasashenmu, muna cin hatsi, muna cin dawa, amma yau mun yi shiga cikin taskur, ana kawo muna abinci daga wajensu, mun ce dole shi za mu ci. Don haka mata, ku ji tsoron Allah, kar ku dora ma mazan ku abin da ba za su iya ba, domin yanayi ya canza, kenan dole kowa shiga cikin taitayin shi. Sannan muna kira zuwa ga abin da yake faruwa tsakaninmu da Najeriya. Muna da iyaka fiye da kilomitar 1500. Al'ummominmu ɗaya, in ka tahi Maiduguri da wadda Difa duka ɗaya ne, in ka tahi Zinder da Kano, wato al'ummomin da ke rayuwa duka ɗaya ne, tsakanin Sokoto da Konni duka yanki iri guda ne, tsakanin Kebbi da al'ummomin da ke rayuwa arewa duka ɗaya ne, in ka tafi har zuwa abin da kai Doso, muna da al'ummomi iri ɗaya, addini iri ɗaya, amma muna jin waɗansu abubuwa na suka zuwa ga ƙabilanci, suka zuwa ga ƙasashe. Wannan matsalar ba Nijar ɗaya ake hari da ita ba, akwai ƙasashen da ake hari, ba Nijar ɗaya ba ce, ta nan ne ake son a tada bala'in. Don haka mu ba mu da damar da za mu tsaya mu ce mu soki ƙasar wane, ko mu zagi ƙasar wane, ko mu ci mutuncin malami wane. Abin da ya kamata mu gane, wannan matsalar tamu ce, kuma mu ba juna dalili cikin, wato mu ba juna hujjoji cikin natsuwa da mutunta juna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. رب اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.